Kana son ka yi inkarin Shehu Ahmad Tijani, ka fara inkarin naka tukun, sai muga kai adalci.
Jama'a, ga abin da wani ke faɗi game da Shehu Maulana Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Jama'a, ku kalli bidiyon ku ga abin da ke faɗi. Wannan abin da ke faɗi ne muka zo mu warware wannan abin da ke bayani akai. Ina doso zattutuka wanda ke ba haka ba ne, kuma fahimtar shi ya bambanta da abin da ake nufi. Sannan kuma abin da ke faɗi kuma yana ƙago kuma ƙarya, kuma bai sa cikin zattutukan da ke bayarwa a cikin littafin ba. Wasu abubuwan da yake Shehu Tijani ya faɗi, amma yana ƙarawa a cikin littafin. To mun zo mu gaya masa, mu bashi hujja, abin da ma da yake cewa an faɗi ma a bashi hujjan shi. To jama'a, shin kenan a
Dalilan da ya sa Shehu Tijjani ya fi manzon Allah, ku zo mu leƙa mu gani, saboda mu ba ma mu sai da zakara. Shehu Tijjani ganinsa kaɗai yana baka aljanna, ko kai kafiri ne ko kai musulmi ne, ko ka yi musulunci ko baka yi musulunci ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuwa ganinsa kaɗai ba zai baka aljanna ba har sai ka yi imani da risalar da ya zo da ita kuma ka mutu a kai. Babu wata rana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ware cewa duk wanda ya gansa a wannan ranan shi ɗan aljanna ne. Shehu Tijjani kuwa ya ware ranar Juma'a da ranar Litinin cewa duk wanda ya gansa a wannan kwanakin to shi ɗan aljanna ne. Wanda Allah yake aikowa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Jibrilu, domin ya isar da saƙo zuwa ga musulmi. Shehu Tijjani kuwa idan Allah ya tashi aiko masa da ɗan saƙo, ba wanda yake aikawa sai manzon Allah, domin ya isarwa da Shehu Tijjani zuwa ga 'yan Tijjaniya. Ko a nan ma duk mai hankali sai ya muƙarana domin ta gane cewa lallai Shehu Tijjani ya fi manzon Allah. Bara mu duba cikin littafin nan mu gani. Shehu Tijjani yake cewa bi izzati rabbi, wato da wayar ubangijinsa, yawm ithnaini, dukkanin ranar Litinin, wa yawmul juma'ati, da ranar Juma'a, lan ufariquha fihima, ya ce annabi yana tare da Shehu Tijjani ba zai rabu da shi ba, min alfajiri, tun daga hudowan alfijir, ilal gurubi, zuwa ga faduwar rana, wa ma'i sab'ati amlak, kuma a tare da annabi akwai mala'iku guda bakwai, wa kullu mai yaraka, dukkanin wani wanda ya ganka, fi yaumaini, a wannan kwanakin nan, ranar Juma'a da ranar Litinin, yaktubuna ismuhu fi ruq'atin min zahabin, za a rubuta sunansa a cikin wata takarda ta zinari, wa yaktubunahu min ahlil jannati, kuma za a rubuta sa a cikin 'yan aljanna, wa ana shahidun ala zalik, annabi ce shi shaida ne akan haka. Yadda Allah yake aiko mala'ika Jibrilu ya isar wa manzon Allah saƙo, to haka Allah yake aiko manzon Allah ya kasance tare da Shehu Tijjani tun daga hudowan alfijir har zuwa faɗuwar rana. Manzon Allah baya aikin kowa, baya aikin komai sai aikin Shehu Tijjani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Kuma yanwa muna muku sallama ta musulunci ma abuciya rahama, barkanmu da warhaka, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To jama'a, kamar yadda muka baku labari, abin da bawa Allah ke faɗi game da Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu, da ya kawo littafi da ake cewa Tanbihul Azkiya na Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, da ya rubuta akan Sheikh Ahmad Tijani. A cikin wannan littafi yake faɗi abin da ke yana faɗi. Ba mu dokan littafin mu ce za mu buɗe masa mu karanto abin ko a ce ya yanke ko ya je gaba. Abin da ya karanta haka nan ne kawai. Abin da ya karanta a Larabanci ya karanta ya fassara haka ne, yana cikin littafin Shehu Ahmad Tijani ya faɗi, yana nan cikin Jawahirul Ma'ani, yana cikin Yakutatul Farida, yana cikin wasu littattafai tamu ta Tijaniya. Sai dai abin da muka zo mai magana akai, karin da ya yi akai da kuma karamcin fahimtar shi da kuma karamcin karatun shi akan wannan fanni. To lalle kam Shehu Ahmad Tijani ya faɗi haka, ya ce yana daga lamun ce wanda ma'aiki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya masa dukkanin wanda ke ya gan shi ranar Alhamis da daren ranar Litini da daren Juma'a dan aljanna ne. Haka nan ne, wannan ba shakka. Yasa abin da yake faɗin yake ta kaɓa, yana ta yi kamar an fidda tsakuwa cikin wuta.
Ko an sa kazun zumi cikin wuta, ba wanda zai ja galaba shi. Haka nan ne kawai. Shehu Tijjani ya ce dukkanin ya ce Annabi ya lamunce mai dukkanin wanda ke ya gan shi ranar Litinin da kuma daren Juma'a ko ranar Juma'a dan aljanna ne. To nan ne muke so mu yi magana kai. Sai shi ya ce wai jama'a mun jayi Shehu Tijjani ya fi manzon Allah. To a cikin littafin da ya karanta, ina aka rubuta Shehu Tijjani ya fi manzon Allah? Ai a cikin littafin da ya karanta ba inda aka rubuta Shehu Tijjani ya fi manzon Allah. To shi ya yi tashi kari ya ce Shehu Tijjani ya fi manzon Allah. Inda bai yi wannan magana ba, wancan magana kawai fada shi zamana haka nan. Amma cewa da ya yi Shehu Tijjani, jama'a kuna ji ai, ya fi manzon Allah. To ga sun ce Shehu Tijjani ya fi manzon Allah. To shi ne muke so mu zo mu masa gyara. Cikin littafin ba rubuta haka ba, sam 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 ba rubuta haka ba, saboda reni da karamcin fahimta da irin yadda kuka da manzon Allah iyaka, shi yasa kake karanta wannan kana cewa Shehu Tijjani ya fi manzon Allah. Eh, inda kaman ka yadda da manzon Allah, ka san daraja Annabi kan annabtakan shi, da ba za ka ji wanga magana da magana ce cikin maganan bayan Allah, magana ce inda aka hada shi da kuma mu'jiza Annabi, kamar to kaso 10 ba ya rabe cikin ɗaya ba ma. Inda aka hada wannan a cikin daraja Annabi, kaso 10 ba ya rabe cikin ɗaya ba, har ma ka kai shi ma sama ka ce Shehu Tijjani ya fi manzo Allah. To kenan manzo Allah iyakan shi, wato inda an gan shi an shiga aljanna, iyakan manzo Allah kenan. Shi kenan an yi abu kenan. Bawa Allah, wannan karatun ka koma ka fahimci karatu. Magana da Shehu Ahmad Tijjani ya faɗi magana ne wanda yake ba shi ba ne wanda yake ya fara faɗi. Malamai sun faɗe shi, kuma kamin haka ma ai ya samu izini ne daga ma'aiki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sannan ya faɗi wannan magana. Farko kamin mu gaskanta wannan magana Shehu Ahmad Tijjani, wa ya faɗi masa, wa ya lamunce masa? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ina ya ga manzon Allah ya lamunce masa? Tunda bai yi zamani da ma'aiki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. To muna kaba ko kuwa muna dogara ne da zance ko hadisin ma'aiki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yayi magana akan batun ganinsa. Wannan ne muke dogara a kai. Dukkanin wanda ke ya ga manzon Allah, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya yi zance da dama. Yana cewa za mu karanta daga littafin Raka'ul Aswab na Malam Abubakar Madatai, amma a cikin littafin Sahihul Muslim da yake bana gani kamar wannan bawa Allah bai kai wanda za mu ɗauko masa littafin wata budi budi ba, amma in ya yi fatu ya kawo buɗe, to lokacin za mu zo mu buɗe mai karatu, za yi shi sama sama, shi kuma za mu masa sama sama. Malam yana cewa haddasana Yahya an Habib bin Arabi al-Basri قال حدثنا موسى بن إبراهيم بن كثير الأنصاري قال سمعت طلحة بن خراشي يقول سمعت جابر بن عبد الله يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Yace Jabir da Abdullahi yana cewa ya ji ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa, hadisu marfu'u kenan, yana cewa la tamassu naru musliman ra'ani aw ra'a man ra'ani. Yace wuta baya shafan musulmi wanda yake ya ganni ko ya ga wanda ya ganni, ji ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace la tamassu naru musliman ra'ani aw ra'a man ra'ani. Yace annaru, wuta, la tamassu musliman, bai shafan musulmi, ra'ani, wanda ya ganni, aw ra'a man ra'ani, ko ya ga wanda ya ganni. Kala Talhata, sai sahabi Talhata, yadda Allah ya tabbata gare shi, yace faqad ra'aytu Jabir bin Abdullah. Shi Talhata shi ce hakikan ni na ga Jabir dan Abdullah. Jabir nan sahabi ne. Naga Jabir dan Abdullah. Wa kala Musa, sai sahabi Musa kuma ce wa kad ra'aytu Talhata, ni ma na ga Talhata. Talhata ya ce ya ga Jabir, Jabir kuma ya ce ya ga Talhata. Ko Talhata ya ce ya ga Jabir, sai Musa kuma ya ce ya ga Talhata. Wayan ga duka baki da ba su ce sun ga Annabi ba fa. Su ba su ce sun ga Annabi ba, gani Annabi ya ishe su shiga aljanna. A'a, su sun kira Talhata ne. Jabir ya ce ya ga Talhata, Musa kuma ya ce ya ga Jabir ya ce ya ga Abdullah, Musa kuma ya ce ya ga Talhata. Wanga duka fa ba su kira suna Annabi ba fa. Jama'a, ina so mu fahimci wannan karatu. Za mu koma kuma wannan wuri, saboda karatu ne wannan abin da ya zo yi na, wato ban san yadda zan fahimce shi ba. Ko wauta za a ce mai, ko tashin hankalin marashi lafiya ne. Domin ga karatu nan ana ketarewa, ana faɗin jahilci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tamassu naru musliman, ya ce wuta
Bai shafan mutum musulmi, man ra'ani, wanda ya ganni, ra'ani, wanda ya ganni, aw ra'a man ra'ani, ko ya gan wanda ya ganni. To sai Talhata, wannan Talhata fa sahabi ne ta ma'aikin nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi Talhata ya ce faqad ra'aitu Jabir bin Abdullah, hakikan ni Talhata na ga Jabir dan Abdullah. Bai ce na ga annabi ba fa, na ga Jabir dan Abdullah. Sai Musa kuma ya ce ni ma na ga Talhata. Wato sai wani kawai ya ce ka shaida Talhata na ganka, ce na shaida. Wato ya shaida ya gan shi, gobe kiyama yana cikin wanda su aljanna tunda ya gan shi. Bai sa don ya ga Talhata, Talhata kuma ya taba gani annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan da aka gani yanzu da ya ce ya ga Talhata, ko Musa ya ce ya ga Talhata, shin Talhatan da aka gani ya fi annabi ne? Ba ci an ga annabi ba, an ci an ga Talhata. Talhatan shi ya fi annabin ne? Ai bai fi annabin ba. To wannan shi ne ka'idan magana da ya kamata malam ya gane. Da ya zo ya ta kaba yana ta an ta wa an ɗaukaka Shehu Tijani. Wa ya ɗaukaka Shehu Tijani a duk duniya a zamanin kutubanku su Ibn Taymiyya da su a ce mai da sauransu, ba wani malami wanda ya goge a cikin bin sunnan ma'aiki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya kai Shehu Ahmad Tijani, babu shi. In akwai shi a kawo shi a auna fagen au bugani. To muna cikin wannan hadisi ta ma'aikin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Yahya, shi Yahya ce, kala Yahya wa qala li Musa, shi Musa ce min wa qad ra'aytani wa nahnu narjullah, hakikan ka ganni, ba shakka mu duka muna ƙaunar Allah tabaraka ta'ala. Hakikan ka ganni, wato shi ya da ma wato ya ga shi wancan da ya gashi ma da aljanna ne, ya ma yadda ka gan shi safawa. Ban sani ba ko da kai ma wannan mu'jiza ta annabi ka mai takaici ne. Eh, dan kana cewa shi ya fi annabi, an ga shi ranar Litini fa kawai, an ga shi ranar Litini da daren Juma'a kawai, ga gan shi Talata ba shi, Laraba ba shi, Alhamis ba shi, Asabar ba shi, Lahad ba shi. Wannan kuwa shi a'a, kawai dai dukkanin wanda ya gan shi yana wucewa ya gan shi duka kowane irin rana ne, yace ya shaida mai shi ya gan shi dan aljanna ne. To wannan shi karatu da muke kenan, muna gina karatu bisa hadisi na ma'aikin nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kala Tirmizi, Imam Tirmizi yace haza hadisu hasan garibu la na'rifu. Sai aka kawo an rabato sabon hadisi daga Tirmizi, ya rawaito hadisi wanda yake ya hasana wannan hadisi. Yana cewa rawa Abdun bun Hamidin an Abi Sa'idin wa ibn Asakir an Wasila. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tuba liman ra'ani wa liman ra'a man ra'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kagan kurba hadisin ga da mu zo mu kawo bambanci kadan tsakanin wannan hadisi da wancan hadisi. Wai aljanna ta tabbata ga wanda yake ya ganni ko ya gan wanda ya ganni, ɗaya kenan. Sai kuma ya ce wali man ra'a man ra'ani, wali man ra'a man ra'a man ra'ani, ko ya gan wanda ya gan wanda ya ganni, uku kenan, ya tafi makami uku. Wali man ra'a, ya ce kan ga karatun nan ya ce tuba liman ra'ani aw ra'a man ra'ani, aljanna ta tabbata ga wanda ya ganni ko ya gan wanda ya ganni, bai ce musulmi ba. In gano hadisin cewa ce musulmi, la tamussun naru musliman ra'ani aw ra'a man ra'ani, wuta bai zai shafi musulmi ba wanda ya ganni ko ya gan wanda ya ganni. Shi na hadisin ga ce tuba liman ra'ani aw ra'a man ra'ani aw ra'a man ra'a man ra'a man ra'ani, aljanna ta tabbata ga wanda ya ganni ko ya gan wanda ya gan wanda ya ganni ko ya gan wanda ya gan wanda ya gan wanda ya ganni, har so bakwai. Wanga duka ba fa musulmi fa ciki, amma ba shi ke nuna mana mu ce a'a ai har ne ma da bai musulunta ba ya ga annabi na cikin wanga zance ba, a'a ba shi ciki. Saboda wa ke magana? Annabi ke magana. Da su wa yake magana? Da musulmai ke magana. Shehu Tijani da wa ke magana? Shehu Tijani. Da su wa yake magana? Da musulmai ke magana. Shi sa malam ka gyara karatu. Wannan karatu hadisi ce cikin Sahihi Muslim. Ba wani ba an ka je ka internet ka buga, ka sa kifa da larabanci, ka buga marra'ani aura marra kai aka maka kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ba duniya yanzu ba wani karatu ba shi ɓoye cikin lungu. Karatu ne wadihan fili. Shi da wani hadisin ya maimaita da cewa wanda ke Tabarani ya rawaito da Hakim, yace an Abdullahi ibn Basar. Abdullahi ibn Basar ya rawaito da hadisi da cewa tuba liman ra'ani wa amana bi, yace aljanna ya tabbata ga wanda ya ganni kuma yayi imani da ni. Kaga inda magana ke tafiya, aljanna ya tabbata ga wanda ya ganni kuma yayi imani da ni.
Wa tuba liman ra'a man ra'ani wa liman ra'a man ra'a man ra'ani wa amana bi. To haka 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 har suka imani. Amma wancan hadisi ya ce aljanna ya tabbata ga wanda ya ganni ko ya gan wanda ya ganni. Wancan ƙwace aljanna tabbata, wuta bai shafan musulmi wanda ya ganni ko ya gan wanda ya ganni. Shi yasa na kasan can in ka zo ka ga wannan hadisi da ke cewa aljanna tabbata ga wanda ya ganni ko ya gan wanda ya ganni, shi bai kawo musulmi ba, bai gwadawa kama wanda yake ba musulmi ba yana cikin wannan zance. A'a, ba shi ciki. Ina son kai ka hankali kan cewa mara Tijani, cewa mara Tijani musulmi ne dan sunna ne, sai ya faji zance, zancen da yake yana zance kan musulmai ne, ba zance kan kafirai ba. Har ma in da ka kawo wanga misali, za mu tambayi kawo na mutum Abu Jahili fa da ya ga annabi, in dai karce ba ka wato Abu Jahili da ya ga annabi ya kai, ai Abi Lahabi kuma ya ga annabi. Shine aka yi zamani bayan rasuwan Abu Yazid Bustami. Abu Yazid Bustami yana ga ɗaya cikin malaman da suka faɗi da wannan zance, ya ce aljanna ya tabbata ga wanda ya gani ko ya ga wanda ya gani zuwa su bakwai. Wasu sun zo, wasu baki suka zo raudan abin ga Abu Yazid Bustami da Allah tabbata gare shi. Sai suka bayan sun gama addu'a, sai suka tambaya akwai daga sahabbai wanda suka zama da Abu Yazid Bustami. Kaga akwai wani malami wanda ke ya dan manyanta, babban mutum yana nan, aka nuna musu shi. Sai aka tambaye shi, shin akwai wani magana da ka kiyaye cikin zattuka Abu Yazid Bustami? Ya ce yana da sani da abin da Abu Yazid Bustami faɗi ɗaya kullum shi ke kan shi. Ya ce aljanna tabbata ga wanda ya gan shi har zuwa su bakwai, ko wanda ya gan shi, wanda ya gan wanda ya gan wanda har zuwa su bakwai da ya shiga aljanna. Shi suka ce subhanallah, ga Abu Jahili nan ya ga annabi, ya aka yi kuma da Allah zai halaka da shi? Ga Abi Lahabi nan ya ga annabi, ya aka Allah zai halaka da shi? Shi sofa ya ce ya haka ne, Abu Jahili ya ga bai ga annabi, ya ga maraya dan Abdullahi jika Abu Abdul Muttalib. Ya ce inda Abu Jahil ya ga annabi, ya ga annabiyu rasulun, da ya bi shi. Amma bai ga wannan annabi ba, ya ga marayan Abu Abdul Muttalib ne. Ganin marayan da yayin nan shi yasa bai samu wannan jin daɗin kai ba. Ya ce Abi Lahabi, ya ce bai ga annabi ba. Wa ce maka Abi Lahabi ya ga annabi? Bai ga annabi ba. Abi Lahabi ya ga marayan gidan Abdul Muttalib ne, dan Abdullahi. In ka duba sulhu Hudaybiya da yi da annabi ya rubuta min Muhammadin Rasulillahi, daga wannan sako daga Muhammadu ne manzon Allah zuwa ga kaza. Sai ka ce ah subhanallah, ai bai yiwa, ai wa ke fara da manzon Allah? Ai ba wani ke fara da manzon Allah. Ai da muna da recognize ga kai manzo ne, ai da ba fada. Sai a cire manzon nan. Suka ce inda su suna da recognize shi annabi manzo ne, ana ba fada. Wani yake fada da manzon Allah? Kaga ba su mai kallon manzo ba. To wannan shine rashin daɗin kan. Aha, to wannan shi ake son ka fahimci. Shine malam ke ce muna, yake cewa wai wannan zance ce wanda ke mai ɗan girma kuma yana da faɗi sosai wurin gane shi, kuma ba abin da ke yana da wuyan ma ganewa ba ne. Kawai dai ka zamo musulmi ne, ka tabi'antu da tabi'a wanda take na musulmai, sa'an nan kuma ka yi aikin musulmai, ka zama musulmai, ka kiyaye aikinka, za ka zamo ɗaya a cikin wanda Ubangiji tabaraka ta'ala ya musu wannan lamuni. Kuma wannan zance za ka ga yanzu Shehu Tijjani da ya faɗi, wani matsayi yake da shi faɗi wanga magana? Matsayin Shehu Tijjani shi ne ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ga manzon Allah. A ina ya ga manzon Allah? Ya mafarki da ma'aiki nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A bisa hadisi manzon Allah kuma ya ce wanda ya mafarki da ni, ya ce ba shakka ni ya gani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wai man ra'ani fi nawm faqad ra'ani haqqan wa inna shaytana la yatamassalu bi. Wanda ya gani a cikin bacci, hakikan ni ya gani, shaytani bai kamanta kanshi ko bai sifatuwa da ni. Hadisin ta zo kauli daban-daban kamar uku. Duka duka shi dai wanda ya gani ni ya gani gaske, don shaytani bai kamanta kanshi da ni. Kuma tun da manzo Allah ya faɗi ma wa Allah, in dai da zaran ka ce Shehu Tijani wallahi bai ga manzo Allah ba, wallahi kai babban wanda ke ya saba da maganar annabi ne. Kamar wancan bawan Allah daga na Kumasi, malam shi wancan dai na can kasan abin ga Ashantini Asantini Anas, Malam Anas, kaga ya kalli tafi ya rantsuwa, ya rantsa, ya rantsa, ya rantsa, kamar wanda ya shafi, ya rantsa, ya rantsa, ya rantsa, wallahi kar ya ke bai ga annabi ba. No mutu ga hadisi, hadisi ne yace yanzu. To yanzu ka kwanta ka mafarki da annabi, me za ka kafa da mutane? Ka zo kai wannan rantsuwa ko ka kwanta sai kai mafarki da annabi, yanzu me za ka kafa da mutane? Annabi bai taba cewa ba ganin shi. Annabi ya ce man ra'ani fin nawmi faqad ra'ani hakkan wa inna shaytana la yatamassalu bi. Wani ma fasayarani yakazatan, jona hadisi, fasayarani yakazatan, wai da sannu zai gani fili, in ji annabi, ba wani ya faɗi ba. Ko wannan hadisi kowa ya tabbatar da shi, ba wani ta mai ba. Imam Albani ya yi yadda da ya du'a fa hadisi bai iya yayi ba. Dan kasan duk wani hadisi da kaga daraja nabi ne, Imam Albani shi ke du'a fa hadisin. Shi kuma ba Albani Zaria ba, shi wancan Albani na asali. Ai shi Albani Zaria yana gado wancan Albani na asali ne. Shi wancan Albani na Zaria ya yi gado Albani na asali na wabiyanci ko salafiyanci ko izalanci. To shi wancan Albani na asali, duk wani hadisi da kaga an karrama annabi, zaka ya ci maka hadisin ba ingantaccen hadisi bane. Shi ke wannan shi ka ji wai wadda afa Albani, wadda afa Albani, Albani ya raunana hadisi. To shi Albani shi ba ya raunana hadisi. To yanzu Albani ce ya raunana hadisi, shi wani kuma daban kuma shi ya inganta hadisin, yanzu ya da kare shi. Yasa ba wanda ya raunana wannan hadisi, wanda ya ganni a mafarki da sannu zai ganni a fili, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Ahmad Tijani shi ya yi mafarki da ma'aikin nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma gaskiya ne. So da wanda ke in ka tashi ya tashi an shaɗi rayuwar sosai a kasan Algeria, an shaɗi rayuwar shi a gidan masarauta, a gidan kuma shari'a duka, an yarda da imanin shi, an yarda da sunnan shi. Ya kai yana ma gyara a cikin shari'a, ya kai ana masa tambaya na fatawa a cikin shari'a. Shi Ahmad Tijani kenan. Yayi wayan ga mutane ke ta kuwa kuwa, duk manya manyan malaman su a ina su suka yi fatawa. Ya yi fatawa sosai a hanya ta shari'a sosai, an yarda da shi. Shi yasa da ya ce ya yi mafarki da annabi, ba wanda ya musu. Har yanzu ce ya ga annabi ma'aikin nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ga annabi ne a cikin hadisi, annabi ya ce kaman wanda ya mafarki da ni. To wannan shi Ahmad Tijani yana ɗaya cikin wanda suka yi wannan hadisi, yayi karama a kansu, sai yayi mafarki da annabi. Da ya mafarki da annabi, sannu sannu a cikin gogewan shi a cikin bin sunna annabi, shi Allah ya kaddara ya ga annabi. Da ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda ya ga annabi yana da saraban da yake ya samu kowane nashi saraba. Imam Bukhari ya mafarki da annabi, wai aka ce asalin mafarkin da ya da annabi shine dalilin ya zo ya rubuta hadisi. Imam Bukhari kenan, shine dalilin ya zo ya kawo ilimin hadisi, har ya kai inda wani bawa Allah, na mata sunan shi, ya mafarki da Imam Bukhari, ya mafarki na sai akan wata mararraba hanya. Ya mafarki ya ga ma'aikin nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina sai a wata mararraba hanya. Sai ya tafi manzo Allah, ya Rasulullah, nan gafa shi ina jiran Muhammad bin Isma'ila, wato Imam Bukhari kenan. Shi mamaki, ina jiran Imam Bukhari. To shi kenan, mafarki dai ka san yadda mafarki yake, kana gane shi kai mafarki kaman kana magana da wani cikin United States ba kai gane kake sai shi ga kanka kuma cikin Kumasi. Shi kenan, daga nan waye wai sati ɗaya daidai sai ya samu labari Muhammad bin Ismaila, wato Imam Bukhari, ya bar duniya. Shi ba wala ne to tuna, a kenan mafarkin da ya da annabi ina jiran Muhammad bin Ismail nan, ashe ina kan hanyar wafati kenan. Kaga wurin mutuwan shi ba wani shi da ya mafarki da annabi ina jiran Imam Bukhari, kuma an yarda da maganan, ba ce kada bane. Kuma an yarda da maganan abin Abu Wasila kan ganin mafarkin da ya da annabi, an yarda da shi. An yarda da maganan Abu Nuwas. Abu Nuwas mashayi ne sosai, bugagge ne, kuma mawaki ne. Bugu ya yi waƙa, ya waki mai dukiya, ya waki sarki, ya waki mata, ya yi siyan shi. Da ya bar duniya, wani bawan Allah ya yi mafarki da shi ina cikin ni'ima. To mamakin da aka yi, yadda aka san Abu Nuwas, sai aka gan shi cikin ni'ima. Shi bawan Allah ya masa tambaya, to malam, ya aka yi, wani aiki kai ne har Allah ya saka cikin wannan ni'ima? Sai ce, a ai kafin bar duniya akwai ta addu'a da na yi na rubuta, wannan addu'a na rubuta nan shi da alfarma wannan addu'a ne Allah Ubangiji ya baraka ta'ala ya yi mini afuwa. Shi yasa wani bawa Allah ya ga Allah waya shi da yake bincike cikin kayan Abu Nuwas, da ba ka bincika shi aka samu wannan addu'a da rubuta akan takarda ya rubuta Abu Nuwas. Kowa malami ka ja karanta maka wannan addu'a Abu Nuwas nan, Abu Nuwas ya ce kaza, ya ce kaza. Da ya bar duniya, Ya rubuta ya ajiye ne bar duniya. Wato mun an yadda abinda Abu Nuwas ya gani na an yadda da wannan, amma ba ta yadda da wani daban wanda shi wani daban ya gani. Wannan shine kuskuren da ake yi. Eh, mashayi ne fa Abu Nuwas, wallahi mashayi ne. To an yadda shine wanda aka ce masa yake cewa wai kilali anta ahsanu nasu turran fi fununi min al-maqalin nazi laka min jayyid al-karir madihun yattama duran fi yaday yashtani fa alama tarakta madhhabun Musa wal khisal allati tajamma'na fi qultu la astatihu mada imamin kana Jibril khadiman li abi. Abu Nuwas kenan. An tambaye shi me yasa bai waki Musa al-Kazim, wani sharifi ko kuwa wani jika ma'aikin nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, duk da wakin da yake ba ta wakin shi ba, ana ta mamaki. Shi ce kilali anta hasanu nasi turran, sun ce mini kai ne mafi kyau mutane a wurin waƙa, fi fununi min al-maqali nazi, a cikin fannonin waƙa daga zantuttuka wanda ke masu sarki, laka min jayyid karim madihun, kana da wasu waƙoƙi wanda ke zababbun waƙoƙi ne babu irin shi, ya tama durra fi yadda ya sayi wannan waƙoƙi misali kamar ne lu'aluwai ne wanda ke cika a hannun wanda ke dasansa. Fa alama tarakta madhabul Musa, to me yasa ka bar yabon Ibn Musa al-Kazim wanda ke jika ne na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala khisal allati tajamma'a fi, da wanga tabi'u masu kyau kyau da ya tattara a cikin wanga jika annabi, ya baka taba yabon shi ba? Kultu she in ji shi Abu Nuwas ya ce she na ce la astatihu mada imami, ni ban yayyabi shugaba, wani shugaba wanda ke kana Jibrilu khadiman li abi, wanda ke malaika Jibrilu shine hadimin gidansu ko hadimin uban shi. Yace wani yabo zan ba wanda malaika Jibrilu shine hadimin shi, hadimin uban shi? Yace ai yabo ya cika kanshi, ko nan furi kanshi banza ne, in ji Abu Nuwas. Shi yasa malam mu yi ma junan mu adalci. Yake cewa Shehu Tijjani yayi bai daidai ba. Sannan na biyu, bari mu soko kan kutubinka ko kutubinku, kutubin zamanin Wabiyawa da yan Izala, shine Ibnu Taymiyya. Bari mu ji shi ma me faɗi, in ji Ibnu Taymiyya, in ji Ibnu al-Qayyim yake cewa Ibnu Taymiyya ya ce, mu karanta ka ji malam, ka je ka yi awo, ka je ka nemi littafin, kada ka yi sauran neman littafin sufaye, in ka ji sufar magana ka bincike cikin littafin gidanku, za ga magana na ba su ka fara faɗi ba. In ji Ibnu Qayyim yana cewa wai fa kan zakar Ibnu Qayyim zalika fi shay Ibnu Taymiyya kama fil Wabil Sayyib, a cikin littafin Wabil Sayyib. In ji Ibnu Qayyim yana cewa sami'tu shaykh Islam Ibnu Taymiyya, na ji shaykhul Islam shi da Ibnu Taymiyya qaddasa Allah ru'ahu, ya ce Allah ya tsalkake ruhin shi, ya kuri na cewa inna fi dunya jannatun, inna fi dunya jannatan, wai akwai wata aljanna a cikin duniya, man lam yadkhulha, wanda bai shiga wannan aljanna ba, la yadkhulu jannatul akhirah, ba zai shiga aljannan lahira ba. Akwai wata aljanna a cikin duniya, in mutum bai shiga ta ba to na lahira ya manta, ai ba shi ba wata aljanna. Wa qala li marratan, wa wani lokaci shi Ibnu Taymiyya yana ce mini, yana ce ma Ibnu Qayyim, ma yasnau a da'ibi, ya ce mai makiyana za su da ni, a shi su yi hankuri, ya za su da ni. So na san wannan zan su ke na san magana ce ta tashi hankali. Ana jannati wa bustani, ya ce ni ne aljanna na kuma ni ne gona na. Gona nan fi sadri ya tabbata cikin ƙirji na, gonan ƙirji na ne, amma ni din da kaina aljannan ne. To shi Shehu Ahmad Tijani shi ya ce wanda ya gan shi zai shiga aljanna, shi wan shi ya ce shi shine ma aljanna. In ji Ibn Taymiyyah malam, ka duba cikin Wabil Sayyib, ka duba cikin littafi Wabil Sayyib, za ga wanga zance sosai. Alwabilu Sayyibi, ka duba cikin Wabilu Sayyibi, Alwabilu Asayyibi, ka ga wanga zance. In ji Ibn Qayyim ke faɗi, in ji Ibn Taymiyyah ya ce shi shine aljanna, shi shine aljanna, kuma gonan shi aljannan, dausayin aljanna nan shine zuciyar ƙirjin shi. Ana zance kana fayo Shehu Tijani, ka je Ibnu Taymiyyah yayi magana, ka je ka ba Ibnu Taymiyyah amsa, sannan ka zo ka magana kan Shehu Tijani. Kai littafin shehun ka ba ka san shi ba, kutubin ka annabin ka ma ba ka san shi ba, ka zo kana magana annabin wani. Shi ne shi ke cewa wai wa kuntu wa kunna, inji Ibnu Qayyim, shi dai ba da labari, wa kunna idza ishtadda bina al-khawf, wai idan muka sanan in tsoro ya sananta gare mu, muna jin tsoro, muka fara tunawa da mutuwa da hisabi da yadda abubuwa ke tsoro kamun wa sa'at min zunun, in zato ta fara muni gare mu, kai akwai abin ga akwai fita kuwa za ta yi, ka san ka zama wani rana eh kan faru, kaga eh abin ga fa shi sai ka ga wanda suka mutu su ƙoƙari me suke gani ne. Allah sa mu cika da imani. Wato akat bin al-ardu, wai sai ƙasa ta yi mana kumci, kaga kamar abubuwa kai da kawa shi ga ta yayi karamci, so da an shiga cikin fargaba. Atainahu, sai mu zo wurin Ibnu Taymiyya.
Inji Ibn Qayyim. In muka shi wannan kumci, muka shi cin tashi hankali da razana, shi mu zo Ibn Taymiyyah. Me yasa? Fa ma huwa illa an narahu, wai ba don komai ba so da mu ga Ibn Taymiyyah. Ka ji magana malamin da ya ji kai ga cikin Alwabil Musayyib, wai ba komai ba an narahu, saboda ga Ibn Taymiyyah, wa nasma kalamu, kuma mu ji zancen shi, wa nasma kalamu, kuma mu ji zancen shi. Fa yazhaba zalika kullahu, sai gaban ga razana so sai tafi duka, mun san mun tabbata mu ya aljanna ne. In ji Ibn Qayyim, wai in ji Ibn Taymiyyah. Shi Ibn Qayyim ma suna yi ma aikatawa. Allah magana kana magana Shehu Tijani, ya gare Shehu Tijani. Shehu Tijani bai ranar Litini da Juma'a. Shi Ibn Taymiyyah kuwa shi kullun ne in aka tafi wurin shi an zama da aljanna. Shi kullun aka tashi ga da kai magana, wai aka magana kan su Shehu Tijani. Malam wa yanqalibun shirahan, sai mu bada baya muna masu munna, wa kuwata, mu samu ƙarfi, wa ƙirma muna samu tabbatuwa, wata mani mu samu kwana su a cikin zukatanmu, sai mun zo mun ga aljanna. An ga Ibn Taymiyyah aljanna. Yace fa subhana man ashhada ibadahu, yace sarki ya tabbata ga wanda ya nuna na bayinsa jannatahu, aljannansa, qabla liqa'ihi, gabanin haɗuwa da shi. In ji Ibn al-Qayyim, wai sarki ya tabbata ga wanda ya nuna ba bayinsa aljannan kamin ma su haɗu da shi. Kaji su sun haɗu da aljanna ma kamin su haɗu da Allah. Ka sana haɗuwa da Allah, sun haɗu da aljanna, amma su sun haɗu da aljanna kamin su haɗu da Allah. In ji Ibn al-Qayyim. Malam, shi sai kana son kai inkarin shi Ahmad Tijani, ka fara inkarin naka tukun, sai muka kai adalci. To ba kai inkarin naka ba don baka karanta ba, ka zo ka faɗi abin da ka ga dama. Magana ta siya kawai. Ya ce wa fata lahum abwabaha fi daril amal fa atahum min rawiha. Kawai dai kaji zancen Allah. Mu ma Allah sa mu cikin wannan mutane. Eh, mu ma Allah in baka so mu Allah sa mu cikin mutane. Kaji bauta. Ya malam, kana ji ko kamin kai bincike namu, ka je kai binciken tako, sannan ka zo kan namu. Saboda abin kake cewa Shehu Tijjani ya faɗi, Ibn Taymiyyah ya faɗi, wanda ya fi na Shehu Tijjani ya ce wanda ya gan shi zai shiga aljanna, amma wanda ya gan shi ranar Litinin da daren Juma'a. Ibn Taymiyyah ko ya ce shi wai akwai wani aljanna biyu ne, na duniya da na lahira. Ba yanda za ka shiga aljannan lahira shiga shi na duniya. Na duniya nan shi ne wannan aljannan duniya, kuma gonan shi ya wuce aljannan nan shine zuciyan shi. Shi Ibn Qayyim ya ce shi yasa muka tashi muka shacin tashi hankali da kusuma da mugun zato da muna ganin mun gaza abin yayi kuwa, sai mu zo wani Ibn Taymiyyah, saboda mu ga Ibn Taymiyyah mu tabbata mun ga aljanna. Kaji ba wasu sun shiga ba, su sun gama aljanna gabariya. To wanda ya ga abu da wanda shi ya ana fama ya shi ya ba ɗaya ba ne. Allah ya sa mu cikin karama Maulana Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Muna roƙon wannan wata Safar da muka shiga, Allah ya muna kariya, ya kara ma Shehu Ahmad Tijani karama duniyar lahira da alifofin shi duka baki da kamar su Ahmad, kamar su Shehu Ibrahim, Allah ya musu irin haka. Sannan da alifofin Shehu Ibrahim duka baki ɗaya, kamar su National Chief Imam, Allah ya kara musu karama, Allah ya ja kwanukansu. Mu kuma da kuke sauraron mu, muna muku barka da warhaka, muna muku fata alkhairi. Muna lokacin da kuka kashe kuke sauraron mu, Allah ya biya muku bukatunku. Ko da baka rayi mu da mu ma, muna roƙon Allah ya biya maka bukatunka, da masu raye wanda ba su raye duka, Allah ya biya muku bukatunku, domin mu duka ba hanya ɗaya muke ba, kowa da hanyar shi. Allah ya ce inna hadaina usabila in ma shakiran wa in ma kafuran. Allah ya shirya kowa ka hanya, in ma mutum ya ga abin da Allah ya mai ya gode wa Ubangiji, ko ya gani ya butulce. Shi yasa ba dole ba ne. Wa man sha'a falyati, mutum na so ya zo, wa man sha'a ankara, mutum na so kuma ya ki, ba wani dole. La ikra fi dini. Allah ya sa mu dace. Wa akhiru da'wana alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.